Assalamu alaikum warahmatullahi wa sunana Sayyid Ahmad Keke, yana muku fata alkhairi. A yan uwa, barkamu da Juma'a. Ina fatan ba a manta da karanta Suratul Kahfi ba a wannan rana mai albarka da kuma yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓe mu, amin. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya mai matuƙar amfani wadda ta kare ka da kuma wayarka da kuma rayuwarka baki ɗaya daga haɗari. So dama za ga wani lokacin da zarar ka ga application ko a ina yake, za ka ɗauko application ɗin ka sa shi a wayarka, sannan baka san matsalar wannan application ɗin ba. A za ga application kala daban-daban. Na farko, za ka iya ɗauko wani application na wanda yake ɗaukar bayanan dukkan wani abu da yake sa a wayarka, na location ko kuma message ko kuma dukkan hotunan ka da kuma videos ɗinka da live location ɗinka. Hakan yake sa kai baka sani ba ka sa application na a wayar. Ya ga mutum yana tunanin akan cewa ai baya shiga application ɗin. Shi kuma wannan application ɗin, ko da a ce baka shiga ba, yana ɗaukar wannan bayanan. Da zarar ka kunna data wayarka, yana ɗaukar wannan bayanan yana tura asalin wanda suka ƙirƙiri wannan application ɗin. Sannan hanya ta biyu, za ga wani lokacin ka ɗauko wani application ɗin, ko in ce ka an turo ma wani application ɗin daga wata waya zuwa wata wayar, ba directly daga Play Store ka ɗauko wani application ɗin ba, sannan shi ma wani application yana da matsala. Sannan kuma wannan hanya ta baka dama da zarar an sama wani application ko kuma wata hanya wadda ta rinka ɗaukar bayananka, saboda za ga akwai hanyoyi kala daban-daban wanda za a iya sama wani application ɗin kai baka sani ba. Sannan kuma za a iya ɓoye application ɗin, kamar yadda na nuna wata hanya a baya inda aka iya sauraron kiran budurwarka, wanda da zarar ka sa application ɗin, sannan shi wanda ya sama wani application ɗin zai na ganin dukkan sirri naka ba tare da ka sani ba. To wannan hanya da ya nuna mana duk za ta baka dama ka gano duk waɗannan application wanda aka ɓoye ma, sannan ka iya cire su a cikin wayarka. Sannan kuma abu muhimmi a cikin wannan application ɗin, ko in ce wannan hanya da nuna mana, yadda aka iya blocking ɗin kyamarar wayarka. Za ga wani lokacin da zarar kanan ka amshi wayarka ko kanwarka, ko kuma da zarar ka shigo gida, kawai burin su shine su amshi wayarka su yi hoto. To kai kuma wani lokacin kana so ka amfani da wayarka, sannan kuma in ka nuna aka hana su, za su jawo shi. Sannan ko da ka ce ka sa security a wayarka, za su yi ƙoƙarin buɗe ma wannan security. To shi wannan hanya ta baka dama kai blocking ɗin kyamarar ka, ko da a ce sun amshi wayar, suna shiga wannan kyamara za su ga wannan kyamarar a kulle. Saboda wannan hanya, ko in ce wannan application na da matuƙar amfani. Akwai abubuwa da yawa da wannan application ɗin ya haɗe mana waje ɗaya wanda aka kare wayarka da dukkan wani mai takura da kuma wani application wanda yake ɗaukar bayananka wanda kai baka sani ba. Saboda haka ku bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, ka taɓa mana alamar subscribe domin samun dukkan wani bidiyo da muka ɗora. Ko da a ce baka shiga YouTube ɗin ba, za a ga an turo ma da notification ɗin mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan inda kake chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda na sha faɗa muku, zan ajiye muku link application na wajen description da wajen comment, to sai ku duba gurare biyun. Wajen description shine bayan ka buɗe bidiyon normal kamar haka kana kalla, za ga wata alama a nan, za ga wata alama a nan, sai ka taɓa. Kana taɓa za ga bayanai akan bidiyon sun buɗe. Bayan sun buɗe a nan, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa kai download na application ɗin. Sannan kuma wajen comment shine shi ma kana yau ƙasan nan za ga an rubuta comment a nan. Bayan nan kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga a nan na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa kai download na application ɗin. Waɗannan hanyoyi su ne hanyar da nake ajiye dukkan wani link ko website da ake shiga ake downloading ko ake yin wani abu haka. Bayan misali ka ɗauko application na Play Store, kamar da kuke gani ga application ɗin, to zaka iya zuwa Play Store directly ka rubuta wannan application ɗin ka yi downloading. Bayan nan, kamar da kuke gani, kawai sai ka buɗe application ɗin. Bayan ka buɗe application ɗin, to wannan application ɗin dukkan wani abu da na zayyano muku a baya, wajen abu guda biyar zuwa shida, duk wani application ɗin zai baka dama ya magance ma. Amma da yake zan ɗan yi bayani kaɗan ne a cikin wannan application ɗin, shine ana nuna muku waɗansu abubuwa muhimmai a cikin. Na farko, idan misali kana so ka gano wani application wanda aka jona ma shi a waya, wanda wani mataka ko kanwarka ko kuma ke yayanki ya sa miki a wayar ki, yana so yana ganin dukkan wani sirrin ki, to zaka iya ganowa da wannan application ɗin. To bayan kin ɗauko application ɗin, ko in ce ka ɗauko application ɗin, kawai zaka shiga wannan gida na farko, zaka Spy App Finder ɗin nan. Kana shiga shi wannan application ɗin zai tace ma dukkan wani application da aka ɓoye ma wanda yake ɗaukan ma bayananka, sannan kuma yake tura wancan wanda yake sama ko wancan wanda ya ɓoye application wanda yake ɗaukan ma bayananka. Nan bayan ka taɓa, sai ka jira shi wannan application zai tace dukkan wani application da yake a cikin wayarka, ko wance dukkan komai da yake a cikin wayarka. Bayan ya gama, shine zai nuno ma akan cewa wannan application ɗin ko akwai wani application wanda yake ɗaukan ma bayananka. Daga nan ya yi 100%, sannan kuma bai nuno min dukkan wani application wanda yake ɗaukar bayanai na ba. To in dai kai akwai application ɗin directly nan, za ga ya nuno ma application ɗin da yake ɗaukar bayananka ko kuma Wani website wanda aka sama wanda yake ɗaukar bayananka. To bayan nan zaka iya magancewa ka cire application na wayar ka. Shi wannan application ne zai baka dama ka cire. Kamar yadda kuke gani, in ka gano noma haka, to babu wani application wanda ake sama, wanda mijin ke sa miki, ko kuma wanda yayin ke sa miki, ko kuma wanda saurayin ke sa miki, wanda yake ɗaukar bayananki. Bayan nan kawai sai ki taɓa done ɗin nan. Bayan kin taɓa done, kin gama da gida na farko. Gida na biyu, hiding app, shine abun zaga kamar yadda na faɗa muku, zaka ɗauko wani application ɗin kai baka sani ba. Da zarar ka ɗauko application, wannan application ɗin ma zai iya ɓoyewa da kansa, ko kuma kai ba ma ka san amfani wannan application ɗin ba, ko kuma kai kana ganin application yana da amfani amma kuma baka san yana ɗaukar dukkan wani bayanan ka na location ko kuma na message ko kuma na hotuna ko wani abu da bai dace ba, wanda asalin wanda shi wanda yake ƙirƙira application yana tura masa wannan abubuwan da yake ɗauka na wayarka. So abin da aka yi shine kawai in kana so gano wannan application ne, shine zaka taɓa hiding app, gida na biyu kenan. To sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, directly idan application yana da yawa, za ga wannan application yana scanning akan cewa yana nemo ma dukkan wani application wanda yake ɓoye a cikin wayarka. Kamar yadda kuke gani, za ga a nan ya nuna ma application guda biyu. A application na farko shine Weather, application na biyu kuma Proxy Saver for License Verification. Wannan application na biyu shine abin da ya danganci Lucky Feature ne wanda aka iya hacking ɗin wannan application. To kamar yadda kuke gani, waɗannan application ɗin akwai su a wayata amma kuma a ɓoye suke, sannan kuma suna ɗaukar waɗansu bayanai nawa. To yanzu misali idan kai ma kana so ka gano wani application wanda yake ɗaukar bayananka a nan, za ga dukkan ya jero ma dukkan application ɗin nan, sannan kuma zai baka dama ka cire wannan application ɗin daga wayarka. A nan kamar yadda kuke gani, a nan a gefen application za ga hoton alamar ido, bi ma'ana a cancel yake, a ɓoye yake a wayar taka. To kawai sai ka taɓa wajen. Kana taɓa wajen shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, kawai sai ka taɓa uninstall ɗin nan, sai ka cire application ɗin, saboda application yana ɗaukar ma bayananka. Gida na uku shine application, ko in ce gidan da zai nuna ma dukkan wani application da ya fi matsala a wayarka. Za ka iya tace shi sannan ka cire shi a cikin wayar taka. Bayan nan kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga yana scanning. To sai ka jira ya gama scan ɗin dukkan wani application wanda ya fi matsala a wayarka. Da zarar ya nuno ma, kawai abin da aka yi sai ka je ka uninstall ɗin wannan application ɗin. To kamar yadda kuke gani a nan, wance asalin abin da ya sa ya nuna min waɗannan application ɗin, saboda za ga mafi yawanci application ɗin kawai an ɗauko su ne daga Play Store, kuma na turo daga wata waya zuwa wata waya, shi yasa wannan application ɗin ya nuna min akwai application wanda suka fi matsala, suke ɗaukar bayanai na ko suke min wani abu a cikin wayar, wanda shi wannan application ɗin yake gani yana da matsala. So normal a nan dukkan wani application da ka ɗauko ko ya nuno ma a nan, zaka iya taɓa ka cire shi domin yana da matsala a wayarka. Amma idan ka san application yana da amfani, ba tare da ka cire ba zaka iya ƙyale shi. Yanzu misali za ku iya ganin Xender, saboda turo Xender ne daga wata waya zuwa wannan waya, shi yasa wannan application ɗin ya nuno min yana da matsala. Bayan nan za ga akwai application na Nura M Inuwa, shi ma zai iya cewa yana da matsala. To amma me, saboda shi wannan application ɗin kawai akwai talla a ciki ne yasa maybe ya nuno ma kai a cewa wannan application yana da matsala. Amma da zarar ka ga wani application wanda kai baka san da shi a wayarka ba, directly shi wannan application ɗin zai iya fito ma ya sa ka cire wannan application na wayar taka. Sannan gida na uku, ko in ce gida na ƙarshe, shine za ga block camera. Kamar yadda na faɗa muku yadda aka iya rufe camera wayarka. Da normal za ga da zarar ka shiga camera a wayarka, za ga camera ta buɗe haka. Da zarar ka shiga camera, za ga camera normal ta buɗe haka. To amma da ka taɓa block camera ɗin nan, shi wannan application ɗin zai baka dama ka rufe dukkan wani camera ko kuma dukkan wata camera da take a wayarka. Duk wanda yake ƙoƙarin buɗe ma camera ya ɗauki hoto a wannan wayar taka, shi ta wannan application ne, saboda ka taɓa block camera, shine wannan camera ba ta buɗe ba. To kawai sai ka taɓa block camera. Bayan ka taɓa block camera, directly za ka shi nan, kawai sai ka kunna. Bayan ka kunna camera ka, bayan ka kunna, nan ƙasa za ka grant permission, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shine zai nuno ma nan. Bayan nan za ga active this device admin app ɗin nan, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa shikenan, ka riga ka yi blocking ɗin kowace camera, ko in ce dukkan wata camera da take a wayarka. Duk wanda ya anshi wayarka yana so ya hoto, wannan camera ba ta buɗe ba. Kamar yadda kuke gani, bayan ka kunna, ko in ce bayan ka bashi permission, shine kana koma kyamarar da na muka kunna, za ga wannan kyamara ta nuna "Camera has been disabled because of security policies." To wannan camera application din ya kulle wannan kyamara. Dukkan wanda yake ƙoƙarin ɗauko ma waya, ko in ce ɗauki hoto a wayarka, da zarar ka sa wannan application din kai blocking din kyamarar ka, shi wannan application din ba zai bashi dama akan cewa ya hoto a wannan wayar taka ba. Saboda kamar yadda na zayyano muku, za ga wani yana so ya takura ma akan cewa dole sai ya amshi wayar ka yi hoto, amma da kai blocking din wannan kyamara din, ba zai bashi dama ya ɗauki hoto da wannan kyamarar ba. Saboda haka kuma idan da zarar ka kashe, kana koma kyamara, za ga kyamara ta yi kamar yadda kuke gani. Amma kana kunna shi kenan, wannan kyamara za ga ba ta ba. Na hanya ta uku shine idan kana so ka gano lafiyar wayar ka, shine ka iya shiga gida na ƙasan nan, system advisor ɗin nan, kawai zaka taba. Kana taba za ga fix now, sai ka taba fix now ɗin nan. Bayan nan shi wannan sai ko in ce sai ka jona da kwamfuta ka, kana jona shine zai baka dama ya kare wayar ka, duka wani matsala da ke a cikin wayar ka zai nuna ma. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ko in ce wannan application yana da matuƙar amfani. Kuma na ce zan ajiye muku link ɗin ne wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku ɗauko shi domin gane, ko in ce domin.
Kare wayar ko da kanka daga cikin kowace irin matsala, domin wannan application ɗin zai fito ma dukkan wata matsala da take a cikin wayarka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.